Yawwa, kamar yadda ka faɗi wannan abun, kamar yadda ka faɗi wannan abun, zan yi mamaki a ce wani wai ya zo da sabon abu, alhalin Izala ita ce mafi zama a ala, a ce wai ce ta zama sabon abu a cikin addinin Musulunci. Abubuwa da yawa nan ina da bidiyoyi wanda zan daddana, malaman ku da kansu na izalan suke cewa izalar kanta shekarar ta nawa. Albani Zaria nan ina da bidiyon da zan danna ma a yanzu in kana inkari. Zan danna ma inda yake cewa izala ita ta raba kan addinin Musulunci, ta zo daga baya, su suka fara zuwa suka ce kar a bi wani sallah, kar a binne wani a makabartar wani, ka ai kaza kaza kaza. To in da wannan kake nufi, ka fara challenging din gidanka, ita ce ta fara zuwa, ita ce ta zama baya. Saboda akalla akalla ɗariƙun sufaye sama da shekara 700 ana yin su. Ka je ka binciki tarihi in baka sani. Kwata-kwata da shigowar ta Afirka ma bata wuce shekara 40 da wani abu ba. Wannan kenan. To don haka tambayar da na ma, ansar tambayan ka tana cikin magana da ne na farkon nan. Shin zai iya yiwuwa ko waliyi ko gama gaman mutane Allah ya ba su sirrin kun fa kun din, Allah ya ba su tasarrufin jujjuya wannan al'amuran, ko Allah ba zai yiwu ba? Idan zai yi, shikenan, ansar ka ta fito. Shehu Ibrahim ko baka yadda waliyi ba ne, Allah ya basa. Idan kuma ba zai yiwu ba, sai mu ji wani ka'idodi ne ka dogara da su gurin cewa wannan abun ba zai yiwu ba. Maganar ka kuma da cewa wani ya zo da wani sabon abu.
Lokaci yayi.
Lokacin ka yayi.
To shikenan.
Na'am. Yanzu Malam
Abu Salma zai minti 5.
To in fara.
Za mu baka minti 5. Ba mu buƙatar ka fitar daga maudu'i. Abin da yasa nan ce mashi na tsaye da shi saboda ya tsaya akan maudu'i. Tambayar da ake yi yanzu zan maimaita ma Abu Salma wannan tambayar din.
A'a, kai ba hurumin ka ba ne ba. Kai ba hurumin ka ba ne.
Ka'idan zama walikantaka.
Sultan, kana fita daga ka'idar alƙalanci. Kana fita daga ka'idar alƙalanci. Ni in ya ban amsa, ni a bayani na za a ji.
Malam.
In bai ban amsa ba za a ji. Ai kai ba hurumin ka ba ne ba. Ko da kai kan ne magana amma ba daidai kai ba.
Yawwa, shine. Idan bai bada amsa ba, Malam Sultan.
Ko da ba daidai kai ba, dan dai kan ne magana ne.
Ya haƙuri ba.
Kai ba daidai kai ba abin da kai.
Don Allah ku tsaya.
Yawwa.
Malam Sultan.
Don Allah ka saurara ma Abu Salma. Don Allah ka saurara. Abin da nake so ba wai abin ga ina ce mu tsaya akan maudu'i. Ba wai ina hukunci ba ne dangane da wannan ya tattauna, a'a, a tsaya akan maudu'i. Tambayar ita ce, shin Allah subhanahu addinin musulunci ya faɗa mana su wane ne waliyai?
Abin da zaka gane, Malam Sultan. Malam Sultan.
Ya haƙuri Malam Sani.
Malam Sultan.
Bari in yi magana don Allah.
Abin da zaka gane a nan wajen, Malam Sultan, duk mutumin da aka masa tambaya ya zo ba da ansa ya sauka akan maudu'i, ai a cikin
Shine. A gani?
Kusan abin da nake magana akai, Malam Abu Salma, ka tsaya mana akan maudu'i muke buƙata, saboda menene? Mu muna bukatan gaskiya ne, sannan ba mu bukatan a ce wani ya bantare ko kuma a'a, mu tsaya akan maudu'in da ake magana. Ka karanta muna ka su waɗannan ababen ka da in ma ka kai dunda abin ga, amma dai na faɗa maka dai akan abin da muke
Shine wato Malam Sultan.
Bismillah Abu Malam Abu Salma.
Idan mutum aka tambaye shi ya gagara ba da ansa, ya koma gefe gefe yana magana, ya sauka akan maudu'i, to ai masu saurare suna jin sa, sun tabbatar bashi da abun faɗa ne akan abun da aka tambaye shi, shi yasa ya koma ya ɗauko wasu abubuwa daban. Kaga nan ya zama bashi da hujja akan abun da aka tambaye shi.
Malam Abu Salma, bismillah.
To yanzu yau wato
Zan sauke Sadauki shi ma.
To ba matsala, yanzu dai gashi minti na ya fara. To jama'a kun ji na tambayi na gidan Shehu akwai wasu sharɗa da musulunci ya gindaya dan wanda su za ka cika a ce ka zama waliyi, ko ko a'a kawai girman rawanin malami ake kallo da mabiya, kawai yanda aka sallama maka kawai sai mu naɗa shi da kanmu mu muridai, kawai sai mu kalle mu ce kawai ya zama waliyi, ko kuma a'a wasu ƙa'idoji ake kallo a ce mutum waliyi ne. Ya gagara ba da amsa, kowa ya ji bai ba da amsa. Ni bai ma kamata in ce ya gagara ba da amsa ba, ku ne za ku yi alƙalanci ya bayar ko bai bayar ba. A idan minti ya koma hannunsa, ina ƙara miƙa wuya cewa mantawa ya mintinsa ya cika bai ba da wannan amsar ba, ko ya jahilci amsar ne. In ya jahilci amsar ne, to ni ma akwai abin da na jahilta, ba komai na sani ba. To ya ce ya jahilci abin, kai ya girman kai, sai a ƙara mai ilimi, sai a gaya mar. Na ɗaya kenan, saboda dole sai mun ji ƙa'idojin sannan za mu gane in ya zama waliyi ne ko ba waliyi ba ne ba. Wannan kenan. Abu na gaba sai ya ce zuwan izala ita take nuna sabon abu, wanda mun ce zuwa da sabon abu haramun ne. To ina so in gaya wa na gidan Shehu cewa to ai shiga izala, shiga firka ba ibada bace ba. Duk inda ka ji ana magana bid'a, ana magana ne akan aikin da ka aikata kana nufin lada zaka samu. Yanzu yau in ka ce ka shiga izala, Baya nufin har kayi ibada. Wani aiki kake? Dan dama galibi ita ƙungiya ba zuwa kake kai taron suna a yanka rago a ce ka zama ɗan izala ko ka zama ɗan Tijjaniya ba. Aikinka ne yake nuna haka. Don haka aiki ake kallo. Amma don ma misali hankalinka ya gane, masu sauraro su gane, ina so in gaya ma jahiliyyar da su Sayyidina Abubakar da Umar suke yi, ai ta riga aqidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Kenan Annabi ne ya zo da sabon abu? Kaga shi shiga aqida ba shine aiki ba. Ya kamata a ce ma ɗalibin ilimi ya wuce wannan gurin. Ai an wuce wannan gurin ai. Hawa jirgin sama, shiga sa babban riga, sa tayil, sa fanka, ai ba ibada bace ba. Wannan wani abu ne daban. In ba haka ba, in kana so ka ce izala Tijjaniya ta riga ta zuwa, to ai sai in ce maka jahiliya da Sayyidina Abubakar yake yi. Tunda ai kowa ya san Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da sauran sahabbai su Abu Huraira suna kan wata aqida ne kafin Annabi ya zo musu da wata sabuwa kuma suka karɓa. To shi Annabi ya zo da sabon abu kenan. To kaga wannan ya kamata a ce ka wuce wannan gurin. Ya kamata a ce ɗalibin ilimi abin kunya ne a ina faɗin wannan abun. A cikin minti na gaba ina so in gaya ma wannan bawan Allah cewa ya ce ya ji a magana ta a baya na ce na yadda in ya waliyi ne, sai kuma na dawo ina cewa ni ba waliyi ba ne. Ina so ne in gaya masa cewa da ya bani amsa ta ya ake zama waliyi, zai gane dalilin da yasa na ce waliyi ne a baya. Dalilin da na ce maka na yadda waliyi ne, irin waliyantaka ta ce, irin taka ce, irin ta 'yan kallo ce. Allah ya ce inna awliya
Lokacin ka ya cika, lokacin ka ya cika, lokacin ka ya cika.
Saura minti ɗaya. Saura minti ɗaya saboda ya fara da 3 ne. Kaga in zai kai minti 5 sai ya kai da 8.
To yanzu wannan magana da kake a mintin wa take? To
Bai kamata ya kai magana ba, na sani ya Na ji da yanzu.
abin da yake akwai. Allah ya ce inna awliya'ullahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Su waliyai, kaga Allah ya tabbatar akwai waliyai, ba ma musun akwai waliyai. Allah ya ce ba za su yi kunci ba, ba za su yi bakin ciki ba, ba su da fargaba a ranar alkiyama. Kaman ka tambayi Allah su waye waliyan, ya za mu gane waliyai? Sai ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Su ne duk wanda suka yi imani da Allah, wa kanu yattaqun, kuma suke da takawa. Dan haka ni ma waliyi ne in ka yadda na yi imani ina da takawa. Kai ma na gidan shehu kai waliyi ne, in yazma in na yadda ya yi imani iya da takawa waliyi ne, Sultan ma haka, wannan ƴan kallon da suke sauraron mu su ma waliyai ne. Irin wannan waliyantakan nake tabbatarwa da Inyas tunda na yadda musulmi ne. Amma kai so kake ka tabbatar da wata waliyantaka ta ƙarya wacce take nuna kaman annabta ko kuma yin hukunci ya tabbata, wannan nake musawa. Yi za ce ka kawo mun meye sharaɗin zama waliyi. Ba wani sharaɗi da za a kawo mun na zama waliyi wanda ba wannan wanda Qur'ani ya faɗi ba. In akwai kuma minti na ya ƙare, ina so ka tashi daga kan wannan matahiyar. Ya ake zama waliyi? In ka ƙasa kakkai girman kai ka ce a gaya ma, ina sauraron ka. Ba wai ka tafi hauragiya ka sauka daga maudu'i. Ka kawo mas'ala kusan guda shida wacce ba ta cikin maudu'i. Mu je.
Lokaci ya kai.
Eh.
Na gidan shehu za ka tsaya da minti 3. 11 da minti, bismillah.
Assalamu alaikum. Na ƙara dawowa. Gaskiya tambayoyin da nema Abu Salma bai bani ansa ba. Abin da yasa na ce mun bai bani ansa ba, masu sauraro suna ji, kai ma Sultan shaida ne. Ni abin da ya faɗa a kaina zan iya cewa ƙarya yayi. Abin da yasa na ce ƙarya yayi, ya tambaye ni shin akwai wasu ƙa'idodi da ake gani waliyi ya cika sannan a tabbatar mai da waliyi ne, na ce akwai. Kowa ya ji na ce akwai, ko ban ce akwai ba? Na ce akwai, amma kuma wai ya ce ban ce komai a kai ba. Kaga ha'inci na ɗaya kenan. Sannan tambayar da nema Abu Salma bai shin wai gama garin mutane ya ce waliyantakar da ya ɗauka ta Shehu Ibrahim Inyass waliyantaka ce ta gama garin mutane kamar tawa, kamar taka, kamar ta kowa. Na ji haka ne. To wai shin gama garin mutane yana iya yiwuwa Allah ya ba gama garin mutane tasarrufin al'amura? Yana iya yiwuwa Allah ya baka ko ba zai iya yiwuwa ya baka ba? Shine fa tambayan da na mai fa. Bai bani ansa ba, ya guje ma wannan. Kaga a irin wannan din naku kenan. Bai ban ansa a nan ba. Allah yana yiwuwa ya ba gama garin mutane sirrin kun fa kun din jujjuya al'amura ko ba zai yiwu ba? Mu da itikadin mu ba abin da Allah ba zai iya yiwuwa ba, ba zai iya yi ba. Zai iya bayarwa mu a gurin mu, amma ban san a gurin ko bai bani wannan ansar ba. Dan Allah ya bani wannan ansar, shin Allah zai iya yiwuwa ba gama garin mutane sirrin kun fa kun din ko ba zai iya yiwuwa ba? Wannan kenan. Sannan maganar da yayi na cewa ai su Sayyidina Abubakar da waye waye Allah annabi ya zo ya same su a cikin jahilci, kaga sun rigayi annabi, sabon annabi, amma annabi ya zo musu da shari'a. Annabi ya zo musu da shari'a. Wannan kaman zagin sabbai ne ko kushe sabbai ko kuma wani wannan ɗinsu, nuna cewa ba su kai ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo musu da shari'a, a bayan manzon Allah an ƙara samun wani abu. Ai yanzu kai ka zo da wani abu bayan na manzon Allah ne, ba wai ana maganar lokacin jahiliya ba ne. Kai fa ka ce duk wani wanda ya zo da wani abu bayan na manzon Allah, to kamar yana so ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gyara, so ya nuna manzon Allah ya gaza a cikin al'amuransa. A cikin al'amuransa. To kaga shine na ce ai ku ne min babu aula a ce kun zo da wani sabon abu akan yan dariƙa. Sai kai wai misali wai sahabbai waye waye, ai ba maganar zamanin sahabbai muke ba yanzu, ana ma maganan bayan manzon Allah, bayan manzon Allah wanda ya zo da wani abu ba gabanin manzon Allah ba. Ai su sahabbai wanda kai misali yanzu sun zo ne gabanin manzon Allah, yanzu kuma ana ma magana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka wannan maudu'an guda biyu ne ko guda uku, dukansu kana guje musu, ba wanda ka bani ansa akai. Ni ina son ka tsaya akan maudu'i, dukansu tambayoyin da na ma ka tsaya dan Allah ka ba ansa. Masu sauraro suna jin ka, Sultan kai shaida ne, jama'a suna jin ka, ka ba wa mutane ansa akan tambayoyin da na ma kawai shine. Yawwa, in lokaci na ya cika shikenan, in ma bai cika ba shikenan. A ba shi dama ya magana.
Malam ya gaishe bare ya mai magana, a yi haƙuri. Don Allah kuma Allah sa za ku da kai da Malam Abu Salma za ku fahimce ni maganar da zan yi.
Eh, muna jin ka.
Abinda Malam Abu Salma ya tambaye ka baka bashi amsa ba, shi ma Abu Salma abinda ka tambaye shi bai baka amsa ba. Ka tambaye Abu Salma tambaya kwararren tambaya wanda na cewa Allah subhanahu wataala zai iya ba wani ba cikin bayinsa kun fa yakunu ko ba zai iya bayarwa ba. Shi kuma ya tambaye ka shin ka san abin da Allah subhanahu wataala ko kuma abubuwa da mutum zai zama ko kuma ya riƙa su ya zama waliyi, shi ma baka bashi amsa ba. Idan da zaka taimake mu da masu kallo cikin lokacin ka da ya dage, zaka iya bashi amsan wannan saboda a wuce wajen. Shi ma da ya zo ba zan bari ya motsa ba sai ya ba amsan tambayan ka tukunna kafin ka wuce.
Ni Ban ce masa, kana ji, ban ce na bashi ansa, na ce mai eh da gaske ne akwai sharaɗoɗin, amma dalilin da yasa ban karanto sharaɗoɗin ba, ba zan iya kawo su a kawo ba, akwai abubuwan da na manta a ciki, amma in za a iya ban ko huɗu zan iya karanto mai su, kana ji, zan iya karanto mai su.
Kafin ya ci gaba.
Kaga a nan na bashi ansa, ansan shine eh akwai.
Yawa, wannan tambaya.
Karka ce ban bashi ansa ba, tunda na ansa masa cewa eh akwai, kaga na bashi ansa a nan.
Ta ce baka bashi amsa.
Saboda haka shine
cewa yake kawo mashi. Kai haƙuri da tambayar, kai haƙuri, mun gode. Yanzu ga zan mai da wannan tambayan kan Malam Abu Salma. Malam Abu Salma, kai zaka amsa mana wannan tambayar taka. Allah ya saka ji ne.
Kashe. Ai malam, network ɗinka ɗaukewa yake gurin ya fari. Kace?
Eh, buɗe mic ɗinka ka ji kai magana. Malam Abu Salma, zaka tsaya da minti 19.
Abin da nake so a cikin minti na zan yi magana. Na farko, Malam Sultan ya ce ban baya amsar tambaya ba, bayan kuma Malam Sultan har katse na gidan Shehu ya ce kar a fita daga maudu'i. Kuma yaya yanzu Sultan yake tuhuma ta da cewa ni ma ban baya amsa ba, bayan kai gargaɗin cewa ya fita daga maudu'i, kar a fita daga maudu'i? Wannan kuskure ne wanda alƙali yayi, kuma abin kunya ne a gidan Shehu ma yana faɗin wannan. Da an ce kuma sannan na biyu, cewa da yayi bai ba da amsa ba ne, bai kawo su ba ne ba, ya ba da amsa amma bai kawo su ba. Kawo ta da walwala, wai ya ba da amsa amma bai kawo su ba. To shi kenan, ice saboda bai haddace ba. In kowa ya ji na ce akwai dama abin da ni ba ban sani ba na jahilta, shi ma yadda akwai abin da ya jahilta. In bai sani din ba, rayin haddacewar ai ne rayin sanin, baka sani din ba kenan. Tunda ko ka sani in ka manta, ai yanzu wanda yake cikin mantuwa bai sani ba ko he ya tuno. To na ce in ya manta ya faɗa min in gaya mar. Kaga me abin girman kai? To wannan shine abu na biyu. Abu na uku, na ba da amsa akan sharaɗin da yake ake cikawa a zama waliyi. Kawai ka zama mai imani mai takawa, kawai ka zama waliyi, ba wani sharaɗi bayan wannan. In kuma ba haka ba, mun bahi minti 100 ba ma huɗu ba, Ije i karanta mana sharadin zama wali, ba wannan biyun ba. Wannan kenan. Sai magana akan amsarsa, amsar da i kawo cewa Allah yana iya bai wato gama garin irin waliyantakar tamu ta amanu wa kanu yattaqun, Allah yana ba su tasarrufi, ba gaskiya ba ne ba. Allah baya bai wasu gama garin mutane tasarrufi in ba annabawa ba. Domin ina jin ya faɗi kalmar tasarrufi ne ya jahilce ta. Tasarrufi iya nufin wannan kumfa kundin. Tasarrufi iya nufin abu ya zama under control naka. Ina jin bai fahimci Allah iya sawa gama garin mutane ya yi musu wata baiwa wanda su ma ba san suna da ita ba. Dan duk waliyin da ya san cewa shi iya da baiwar in ya ce kaza ta faru ta faru, to ƙarya yake, ba waliyi ba ne ba. Duk tarihin duniya ba wani waliyi na kirki wanda ya haddace cewa shi waliyi ne, in ya ce ai kaza sai an yi. A'a, sai dai kawai bai sani ba ma, in ya faɗa kawai sai a yi. Shi bai ma san iya da wannan baiwar ba, dan ba wahayi ake mar a gaya masa cewa kana da baiwar in ka ce Allah ya ce yayi ba. Sai dai kawai in ya faɗa, shi bai ma sani ba, wata kalma ya bar gurin kawai saboda ya faɗa. Kamar ya ce yau za a yi ruwa, ya manta ma ya faɗa, amma saboda iya da wannan baiwar sai a yi ruwa. Shi bai san saboda ya faɗa, amma ba wai ya haddace kawai in ya ce dan ka sai kana da tasarrufi, to kana da innaka ala kulli shay'in qadir kenan. Duk mai tasarrufi a hannunsa, to innahu ala kulli shay'in qadir, shi iya da iko akan komai, ba wani mutum. Wannan ina baka amsa, kakka dawo ka ce ban baka amsa ba. Irin wannan tasarrufin da ka ambata, in dai tasarrufi ne, duk ga hinan Hausawa ne a nan, kowa ya ji kalmar tasarrufi ya ambata, ba ta ya gama garin mutane ana musu wata baiwa ba. Tasarrufi ƙarya ne, ba wani mutum da ake bai tasarrufi in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ake ma, ba tasarrufi ba. Kai baka san mai tasarrufi ba.
Na'am.
Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tasarrufi aka bashi ba. Dan ana zuwa a yi mata tambaya sai ya shiru, iya jiran shi an saukar da wahayi, shi ma a lokacin ba shi da amsa, sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba a bashi tasarrufi ba, dan kowa ya san wannan. A zo a yi mata tambaya, ice a jira Allah ya saukar da wahayi. Shi ma wahayi ake ma, wahayi daban, tasarrufi daban. Allah ne kawai ke sarrafa komai. Allah ne yake tasarrufi akan komai, ba wani mutum da yake tasarrufi in ba Allah ba. Har annabawa ba su da tasarrufi sai abin da Allah ya yi. Ya kamata Allah ya san wannan. Kuma zan iya kawo min misali a cikin na ga kaman bai wuce min minti 2 ya rage ba, an ce minti 19 ko? To misalin da zan kawo ma akan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi wa Nana Aisha kazafin cewa ta yi zina, bai ce ƙarya ba ne ba. Sai a gani ma ya je ya samu wannan sahabin ya ce, wane, kana ganin ku za ta aikata? Kaga shi ma ba a saukan da wahayi ba, shi ma iya cikin duhu bai sani ba. Sai ya je ya samu wannan ya ce, wane, kana ganin ku za ta aikata wannan abun? Har ƴar aikinta ya tambaya, ya ce, kina ganin ku Aisha za ta aikata wannan abun? Har sai da Allah ya saukar da ayoyi a cikin suratul Nuri, Allah ya wanke ta. Kenan Annabi ma yana jiran mai tasarrufi ya saukar ya warware mar. Na biyu, an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sarƙan na Aisha ta bata, da shi aka dinga neman sarƙar ba a ga sarƙar ba. Sai da aka zo za a tafi, an haƙura ma ba a ga sarƙar ba. Wata taguwa tana tahi, wata raƙuma, sai aka ga sarƙar. A he wannan raƙumar ce ta danne sarƙar, sai aka ganta. Kaga shi ma Annabi bai sani ba, da shi ake neman sarƙar, ba wasan kwaikwayo suke hadawa ba, saboda Allah bai wahayi ba. Kuma dama Allah ya ce ma yandiku anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annaba ma wahayi ake musu, ba tasarrafi ake ba su yi abin da suka ga dama ba. Ya kamata ka san wannan, ya kamata mutum ya san wannan. Balle wani wali, waye wali? Waye wali? Ni ma fa wali ne. Yanda shehun ka yake wali, haka nake wali. Ba za ka kawo wata hujja ɗaya da ya fi ni waliyantaka ba. Dan waliyantaka ita ce wacce na faɗi, kai imani, kai takawa. Kuma kai ma na gidan shehu na yadda kai ma waliyi ne. Yan kallo ma waliyai ne. Duk wanda ya ce shi ba waliyi ba ne, to bai imani ba, bai takawa ba. Duk wanda ya ce shi bai waliyi ba ne ba, to yana nufin shi bai imani ba, bai takawa ba. Dan Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Waliyai su ne wanda suka yi imani suka yi takawa. Duka mun yi, illa iyaka na fi ka imani, to na fi ka waliyantaka. Ka fi ni imani, ka fi ni waliyantaka. Gwargwadon yawan imanin kwa, gwargwadon yawan waliyantakarka. Dole dama wani ya fi wani imani, wani ya fi wani takawa. Kaga kenan waliyantaka wani ta fi ta wani. To shehunka me za ita kuma takawa da imani abu ne na zuciya, ba kallon rawanin mutum kake da tarin mibiya.
Lokaci yayi, lokaci yayi, Lokaci yayi.
Ka ce da shi ya fi ni takawa ba. To madalla.
Kai, lokaci yayi.
To madalla.
Na haƙuri don Allah, na kuskure.
Ba laifi.
Haƙuri.
Ba laifi.
Yawa. Don Allah na gidan shehu, don Allah kai haƙuri. Na gidan shehu da minti 9 zai tsaya, sai ya da minti 20. Don Allah kai haƙuri.
Ba damuwa.
Yawa.
Ba damuwa, ba damuwa, kana ji ba?
Yanzu da insha Allah komai ayi haƙuri kuma da abin da na dan tuna ya kamata a banga. Ba ma maganan cikin topic da muka ɗauka za ta tattauna.
Ba a kawo maganan gaba ɗaya kun faye kunu ciki ba. Wancan maganan ne kun faye kunu an aje shi tun farko, sai aka ɗauki sabon tafi kuma sai muka kawo shi yanzu na don Allah ya haƙuri. Malam Abu Salma da Malam na gidan Shehu, ayi haƙuri don Allah. Yawa yanzu nan mutane ya musu yi tambaya.
Cewa kun fai kun ne abin da yasa na yi amfani da kun fai kun da na yi amfani da cewa tasarrufin al'amura, ma'ana jujjuya al'amura shine kun fai kun ai. Kana ji ko? Ni yanzu tsakanina da Abu Salma muƙabala ta ƙare.
A'a, akwai bambanci.
Kana ji?
Kun da tasarruf. Kana ji? Akwai bambanci tsakanin kun fa yakun da tasarruf, akwai bambanci.
Ma'ana kun ka ce ma abu kun fai kun he ya kasance. Ko? Shine kun fai kun. Da ka ce ma abu kun fai kun he ya kasance.
Tasarrufi shi kuma shine kamar
Jujjuya duk ɗaya ne. Jujjuya al'amura dai abin da ka so ya kasance, in ka ce ma abu ya kasance, amma cikin izinin Allah sai ya kasance. Ai yanzu tambayan da nema Abu Salma ƙwaya ɗayan nan, an san da ya bani, tsakani na da shi muƙabala ta ƙare. Ni na san matsayin shi, ai da na ce mai Allah zai iya yiwa ya iya ba gama garin mutane kamar ni kamar shi, ya ce Allah ba zai iya yin wannan ba, wa iyazu billahi. Mu kuma itiqadin mu babu abin da Allah ba zai iya yi ba. Wannan kalma za ta iya jawuwa ma ga mutum ya yi ridda, ka ce akwai wani abu wanda Allah yake yi, kuma ka ce ba zai iya ba ma wani bawan zai ba. Yanzu bari mu ba da wani ƙaramin misali guda ɗaya. Al'ada a kuma hankali irin namu baya iya yiwuwa ka ga kaman bishiya, a ce bishiya ta haifi mutum, amma ba yana nufin Allah ba zai iya yi ba ne ko kuma Allah ba zai yi ba ne. Allah ba zai yi ba ne domin ya saba ma al'adar mu, ya saba ma hankali ko, amma ba Allah ba za mu ce Allah ba zai iya yi ba. Shi kuma abin da na tambaye shi, shin Allah yana iya yiwuwa ya ba ma wani gama garin mutane sirrin kun kunnin ko juya al'amura? Ya ce wai ba zai iya ba, annabawa ma kansu.
Kuduran, kuduran.
Kana ji, ya ce Allah ba zai iya bayarwa ba.
Kada ka manta, ba mu baka daman magana ba, ya haƙuri. Lokacin ba a ce ka fara magana
Ba ban daman magana ba?
Ha?
Eh.
Wannan
Ba ban daman magana ba?
Ya haƙuri.
Wannan minti ne.
Amma kana cikin extra time. Kana cikin kamar extra time, ya haƙuri. Amma ya
Okay, to a ban lokaci, a ban lokaci, to a ban lokaci, a ban lokaci.
Dama. Eh, akwai abun da ya kamata da ni da kai da kowa da kowa ya fahimta kuma ya gane. Idan muka diba cikin Ahdari, za mu ji akwai abubuwan da aka lissafo mana, ake cewa akwai mustahilun, akwai cikin risala ma an kawo shi a wanda ke wajibu lillahi ta'ala, abin da ke wajibi ga Allah subhanahu wa ta'ala, da mustahilun da sauransu, duka an kawo mana su. Ya kamata mu san da waɗannan. Idan muka san da waɗannan, akwai abin da yake wajibi ga Allah, mu muka aza masa? A'a, shine ya aza masa. Akwai kuma wanda dole akan Allah yake, akwai kuma abubuwan da sun shiyaye tsakanin Allah subhanahu wataala, shine alim, kamar misali cikin sunayensa, sannan kuma za a iya kiran wani alim saboda ya san wani abu, sai a kira shi da muallim. Akwai kuma wani abu amma kamar makhluk daga cikin a ce abun halitta, mai halitta, kaga ba za a kiran kowa da wannan sunan ba, al-khaliqu ba za a taɓa kiran shi ba. Kamar kuma akwai kamar kun fa yakuni inga, shi ma ta Allah ne shi kadai, ba za a iya ba ko cikin sahabbai ko cikin annabawa, Allah subhanahu wataala bai ba kowa wannan kalmar, wannan maganar ba kowa. Shine sahabban ma, annabawan ma cewa suke idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, in ji annabawan. Annabawan shi kawai suke Allah suke mayama wannan ababen da kansu. Kuma yaran can magana na Allah. Allah sa mun fahimci wannan gaba din. Akwai ababen da dole dole Allah ake ban masu, ba mai shiga wannan hurumin sai Allah subhanahu wataala. Ina tunanin kamar yadda Malam Abu Salma ba sai kai magana ba. Kamar yadda malam na gidan Shehu ya faɗa, yake cewa mukabalan mata kare. Ina tunanin duk wanda ya saurara, bata kare ba. Yake kawai za mu ɗauko masu kira ne ko wanda ya kira.
Kawai dai kawai dai ka gane ko?
Duk wanda tambaya
Kawai dai ina son da Allah a bani.
Ba za mu ba ku dama ba.
Kawai dai ina son a bani.
Ba za mu ba ku dama ba. Abu kawai da za ku ba mu, ba za mu ba
Ni yanzu tsakanina da Abu Salma, kana ji ko?
Ba ba dama ba.
Tsakanina da Abu Salma.
Malam Sultan.
Ba zan baka dama ba. Salma, ya haƙuri.
Malam Sultan.
Ya haƙuri.
A'a, ina zuwa. Ba akan wancan makabala zan magana ba. Ai ba yanda za ka ko gidan talabijin ka buɗe ko rediyo, ba yanda za ka gayyato ni ka ce ba za ka ban dama in sallama da masu sauraro na ba, kawai sai dai in tafi. Ai ba ta ba haka ba.
Za mu baka dama mana. Za mu baka dama yanzu.
A ya haƙuri, minti ɗaya.
Za mu baka
Minti ɗaya. Na biyu kuma minti 3 yana magana.
To, zan baka yanzu nan. Ya zan baka, zan baka.
Minti 3 yayi, minti Minti 3 yana magana.
Zan baka, ya Ya haƙuri.
Ka ce ba ta cikin mintinsa.
Zan baka, ya haƙuri.
Kuma ka ce ba haka ba da
Zan baka. Ka bari sana ce ka yi magana, sai ka yi magana.
Ni yanzu mun a Ni yanzu abin da yake zo minti ɗaya.
Ka bari sana ce ka yi magana. Zan baka.
A'a, mun
Yanzu nan, malam na gidan Shehu, kana da minti 3 kai magana.
Ni yanzu ina zuwa.
Ya haƙuri.
A
Zan baka dama. Ya haƙuri.
Ka dama minti ukun ka ce ba ta
Zan baka. Bari in fara ba. Saboda wannan maganar da kai, malam na gidan Shehu, kana da minti 3 kai magana. Kai sallama da masu sauraron
Yawwa, kan ana ji na ko? Ana ji na ko?
Na, muna jin ka.
Yanzu a wannan tattaunawa da muka yi da ni da Abu Salma, tambayan da na mai ƙwaya ɗaya nan, ansan da ya bani shi ya gama tabbatar min da komai da komai. Cewa ni yanzu tsakanina da shi ma muƙabala ta ƙare. Wanda bai yadda Allah zai iya yi ma wani abu ba, mu a itikadin mu babu wani abu da Allah ba zai iya yi ma ɗan adam ba. Allah shi yake da ikon komai, kuma babu abin da Allah ba zai iya baka dama kai ba. Amma ku a gurin ku kuna ganin akwai wani abu ma wanda Allah da kanshi bai isa ya ba bawansa dama yayi wannan abun ba. Wannan kenan. Saboda haka ni yanzu tun da har haka ne tsakanina da Abu Salma, in za mu kwana muna muƙabala, ba lalle ba ne shi ya fahimce ni, amma masu sauraron mu su ne alƙalai, kowa ya yi ma kansa alƙalanci. A inda ya ga hujja ya ɗau hujja, ya ɗau abin da yake da hujja, yake da asali, wanda ya ga zai iya ya ɗauka kenan. Ni ba ni zan ce ni na ci ko ni ne wannan ba ci ko ni nasara ba ne. Masu sauraron mu shin su ne alƙalai, su za su yi alƙalanci da kansu, su ma kansu alƙalanci da wannan abin. Ni kuma tsakanina da Abu Salma, in za mu kwana muna wannan abin, ba zai fahimce ni ba, saboda ya ce Allah ma da kansa bai isa ya ma wani bawansa ikon yana tasarrufi da wani al'amura ba. Shine dama tambayan da na mai. Dan haka, saboda haka ba damuwa.
A ringa karanta.
Daga cikin mintin ka zan yi magana don Allah. Abin da ke tafiya a nan shine kun je abin da malam ya faɗa, sannan kuma akwai abubuwan da nake so in faɗa dama, amma tun da ya saki mintocin nasa zan yi magana. Abin da nake so in faɗa shine akwai wanda suka turo request, za mu ɗauki mutum uku, mutum shida kenan, wanda zai zo, mutum biyu zai, mutum uku za su ma malam na gidan Shehu tambaya, sannan za su ma malam Abu Salma tambaya. Ka samu mutum uku nan sun cika, to ba wanda zai kara mashi tambaya, ba wanda zai kara ma wani tambaya. Idan ya zo kawai ya ce ina son in ma wani tambaya ne, ya zo kawai ya ce Allah ya sa mun fahimci wannan, mutum uku kawai za mu ɗauka. Sannan kuma ni ma kaina ina tambaya.
Kana ji Abu Salma, a Sultan?
A'a.
Na'am.
Sultan.
A'a.
Sultan, kana ji ko?
A'a. Ya haƙuri hajiya, bari zan kira, zan hau, ya haƙuri. Ya haƙuri, ina zuwa.
Allah ya na yi abin gaba ne saboda son raina, ban yi saboda son raina ba. Na faɗi ne saboda kai kana kasuwa, ni ma yanzu ina son in fita kasuwa, shi ma Abu Salma ina son ya je kasuwa, amma in muka takaita haka to shikenan. Ni kaina ina son yi tambaya, sannan ina son mutanen da suka sun kira za su kai mutum 20 a tunanina.
To wani Ina maganar minti 3 na.
wanda suka turo suna son su yi magana. Ina ta maka kuma gaba ɗaya ni na san za a baka minti 3 ka, za a baka.
Ai kuma ta zan lokaci za mu tafi kasuwa.
Za a baka minti 3 ka. Ni na san cewa ni na san yan jaridan kenan gidan, na san su, kuma na san yan izalin da ke nan kiran. To ina son duka zan ɗauko kowane mutum uku uku ya zai tambaya insha Allah. Na bismillah, malam Abu Salma, kana da minti 3, ka sallami masu kallon ka.
Abu na farko dai, jama'a sun ji tattauna da muka yi gabaki ɗaya. Kuma a duka ayoyi da hadisai da asar da na kawo don tabbatar da abin da nake karewa, kowa ya ji. Wannan abokin tattaunawa ya bayyana cewa tun da muka fara tattaunawa wannan, ba wanda ya ƙaru da shi aya ɗaya ko hadisi ɗaya, bai san komai ba sai misali. Aya ɗaya, ba wai ayan ma da take iya kare shi ba. A je ma ya kawo wacce ba ta iya kare shi.
Za a taɓa shakhsiya.
A je ma ya kawo wacce ba ta iya kare. In ba ka minti 3 ba, yan fita. In minti 3 ba zai kare ba, yan fita. Ƙarya fa min baka yin magana ba. Ba inda aka ji na ce Allah ba shi da iko akan wani abu. Kai ka san ba haka
A kana ji?
Abu Salma.
Babu inda aka ji na ce Allah ba shi da iko akan wani abu.
Abu Salma. Kana ji, kana ji?
Kaga yanzu ga ka ba shi dama.
Abu Salma.
Kaga yanzu ka ba shi dama ya dawo cikin minti.
Mun yi tattaunawa da kai cikin girmamawa.
Kaga yanzu kai ka ba shi dama ya hana ni magana.
Cikin girmamawa ba ta juna, kana ji ko?
Kai ka ba shi dama ya dawo
Mun yi tattaunawa da kai cikin girmamawa ba ta shafiyar juna, kana ji ko?
Kaga kai ka ba shi dama yanzu ya dawo hana ni magana.
Na gidan Shehu, ya haƙuri.
Mun yi tattaunawa da kai cikin girmamawa.
Yanzu a mintin wa yake wannan magana?
Ina so kana
Yanzu a mintin wa yake wannan magana kuma waye ba shi damar haka?
Ka haɗe fushi. Ya haƙuri na gidan Shehu. Kai
Abin da yake nufi, waye ba shi damar dawowa? A'a, ka bai shiru ba.
A'a, ya haƙuri na gidan Shehu.
Waye ba shi dama? Waye ba shi dama? Ƙarya fa ilimin ya ce na ce Allah ba shi da iko akan wani abu. Ka kada yi, ka ce ba haka na faɗi ba. Ka ƙyale ni ma minti 3 na mana.
Ina so in gaya ma wani, idan za mu yi tattaunawa mu yi komai cikin girmamawa ba ta shafiyar juna.
Ai ba ka bari alƙali zai mun magana. Ai alƙali zai mun magana.
Juna. Mu yi komai cikin girmamawa.
Ai alƙali zai mun magana ba kai ka mun hukunci ba.
Kana ji ko?
Abin da alƙali zai hana
Eh. Ba na son mu taɓa shafiyar junan mu ne. Kamar yadda Idris Sultan yake faɗa,
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wannan ya haƙuri,
ya ce da zaki da ashar da komai da komai ba wanda bai iya ba.
Haka da
Kana ji? Ba wanda bai iya ba.
Ya za na ji ka ga lokacin ka bai gaba a lokacin wani.
Sai dai in ka so in ka so ka tsarkake harshen ka.
Ai alƙali bai baka dama ba.
Malam na gidan Shehu, an ce kai haƙuri.
Alƙali bai baka dama magana ba. In gaske ne ai ka Idan ba zai yi ruwa ka sauke ni.
An ce kai haƙuri. Malam Abu Salma, idan kana ji na, ya haƙuri ka saurare ni, ya haƙuri.
A'a. A'a.
Saurara, saurara. Subhanallah. Ya haƙuri, kai je direct kawai dangane da maganarsa. Kai haƙuri kai ma, don Allah kai haƙuri. Kai ka waiwaye da magana, don Allah kai haƙuri.
Ni abin da nake magana a tattaunawar da muka yi.
Ku sani akwai abubuwan da akwai abun da nake yasa idan nake riƙe Abu Salma, akwai abun da yasa nake riƙe shi.
A tattaunawar ya haƙuri, ya haƙuri. To ni ka ƙyale nan maganar mana.
Na'am.
A'a.
Abu Salma, buɗe mic ɗinka, buɗe mic.
To ni abin da nake cewa a dukkan tattaunawar da aka yi.
Sai kawai direct da sallaman al'umma.
To wai dan me baka gaya mana a minti 3 ga abin da kake so ya faɗi ba? Ka ƙyale ni faɗa abin da nake so in faɗi mana. Ai kai za ka koya min abin da zan faɗi?
Ni ya haƙuri, ya mini haƙuri.
A'a.
Ya haƙuri.
Kai za ka koya min usulubin da zan faɗi da mutane?
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri. A'a, ba kai ba ni ba ne.
Ka duba comment ɗinka da mutane suke gaya ma wannan ba daidai ba ne.
Ya haƙuri, ba ni ba ne, ya haƙuri.
Ko minti 3 ma ni na kirkiro kuma ya ka fara bai.
Kai A diba comment ai.
Kuma ka me kake so ka ce?
Idan ana tattaunawa ba a diba comment, ba a diba comment, ana tattaunawa, ya haƙuri.
Ni abin da nake magana, a kowa ya ji tattaunawar da muka yi gabaki ɗaya da ayoyi da hadisai da asar da na kawo don kare abin da nake karewa. Abin da na faɗi, idan ya kasi ya na taɓa, ai yan kallo za su ba da amsa. Ya kawo aya ɗaya, ya kawo hadisi ɗaya, ba ma wai maganar ayar da take kare shi ba, wacce ma ya mata mummunar fahimta bai kawo ba, ba ma wacce ta dace da maudu'in ba, ko ta wajen maudu'i shi a misalinsa ba aya ba hadisi. Kowa ya ji wannan. In ya kasi ya na taɓa, in kuma haka ne ya faru, kowa ya ji. Kuma wannan muƙabalan na yi screen recording, na yi screen recording. Maganar mutum ya tafi ya ƙarya, ko da ya ce wai na ce akwai abin da Allah ba zai iya yi ba, wannan ba gaskiya ba ne, ban faɗa haka ba. Na gaya man ne cewa a Allah ba wanda yake bai tasarrufi. Kaga ba wanda yake bai tasarrufi daban, ba kuma zai iya bayarwa ba daban. Kaga na ce dai ba wanda Allah yake bai tasarrufi, wannan ina maimaitawa. Kuma wannan muƙabalar, duka abin da muka tattauna na yi screen recording, ina na minti 34 yanzu haka, banda wanda suka kakkaɗe a baya. In mun gama zan ɗora ta akan YouTube channel ɗina. Kowa kuma kowa in ta kama ma zan ɗora ta akan TikTok, kowa zai je ya saurara. Dan haka kakka tafi kai ƙarya, zaka ji kunya. Na rantse da Allah ina da recording ɗin muƙabalan nan, ka ji, na rantse. Dan haka duk wani yau na kama ka wancan ƙaryar da kai ma. Jama'a, daga an gama a je a saurare ta aji ta ne akwai abin da Allah ba zai iya ba. A'a, ta ne ba wanda yake bai tasarrufi. Kaga ba wanda yake bai tasarrufi daban, kuma ba zai iya bayarwa ba daban. Wannan kenan.
Sultan, ka ga abin da Sultan yake hana ka kenan.
Na a minti na ɗaya da ya rage.
Kana ji ko?
A minti ɗaya da ya rage.
Ya ka ji Abu Salma.
A minti ɗaya da ya rage, a kake magana.
Sultan yake hana ka kenan.
Ka sauke inda ya ga minti na.
Idan za ka yi magana, Abu Salma,
Ka sauke inda ya ga minti na. Ka sauke inda ya ga minti na. Saura minti ɗaya.
abin da Sultan yake hana ka kenan. Kana ji?
Ka sauke shi inda ya ga minti na. Ni ba zan bai dama ba. Kai dai ka bari ka bari minti na ya kare.
Kana ji? Abu Salma.
Ka bari minti na ya kare. Ba A'a, ba na ji.
Abin da Sultan yake hana ka, kana ji Abu Salma?
Dole ka bari minti na ya kare.
Abu Salma.
Lokaci yayi.
Dole ka bari.
Abu Salma.
A wannan ma a cikin minti na ne?
Abin da Sultan yake hana ka kenan.
A wannan ba a cikin lokaci ne?
Kada faɗa wa janabin mutum. Kana ji?
Wannan abin da ake na hayaniya shi ma a lokaci na yake dama.
Ayi haƙuri, lokaci yayi.
Idan maganganun
Dama wannan abin a minti na yake.
Idan maganganun
Lokaci yayi, ayi haƙuri.
Kaga abin da ake magana.
Lokaci yayi. Malam na gidan Shehu, lokaci yayi.
Yawwa. Okay.
Kana ji ko?
Malam na gidan Shehu, lokaci yayi.
Kaga.
Malam Abu Salma, lokaci yayi.
Kaga.
Yanzu za mu fara da kuma masu kira, an kira mutane.
Kana ji ko?
A'a.
Don Allah kuma mutane su yi haƙuri. Kuma sannan da ka'idan wannan, idan ka zo tambaya kawai za a yi, ba mu buƙatan bayani.
A'a.
Bayani dai kowa ya yi da su.
Kana ji ko?
Ya haƙuri na gidan Shehu, ya haƙuri. Ba mu buƙatan wani ya zo ya kira ya yi wani bayani.
Wato Sultan Sultan
A'a, kawai tambaya ne.
Saka wannan tambaya.
Ni ba minti na fa, minti na ya kare fa.
Duk wanda ya kira
Ya tafi kenan.
Dama kai Sultan, kana ji?
Kowane ne ayi haƙuri.
Sultan.
Na'am.
Wato Sultan, kana ji ko?
Wai yanzu misali ba wai ya ji ba.
Abinda kai kake hana, abinda kake guje mai shi Abu Salma bai gano abinda kake guje mai ba.
Wai yanzu minti na ɗaya ya tafi a haka kenan? Ko kuma har ma iya damar ya magana.
Bai gano abinda kai kake guje mai ba.
Minti na ɗaya ya tafi ko kuma a'a shi kenan ya kare.
A yi tattaunawa cikin ilimi, cikin nutsuwa.
Ni abin da zan sani kenan. Ni to wani ilimi ne ba aya ba hadisi?
Na gidan Shehu da Malam Abu Salma, don Allah ka ƙara maganar wannan maganar.
Ilimin da ba a jan aya ba a jan hadisi, na maganar Ilimi ne ba aya ba hadisi ba.
A bacce kawai yanzu za mu ɗauko masu kira. Wannan mana wai maganar da kuke yi bai duk abin da kuka tattauna kun riga kun tattauna shi. Mun fahimci kowa, kowa ya san kowa abin da yake tafiya.
Yawwa.
An fahimci kowa. Za mu ɗauko masu kiran nan kamar yadda muka faɗa. Allah sa an fahimta, amma wacce magana a bata don Allah.
Yawwa.
Sannan kuma idan mutum ya zo, ba mu buƙatar ya kuskurantar da wani ko wani ya daidai, ba mu buƙatar haka. Ba mu buƙatar kuma wani ƙarin bayani cikin ba mu kira shi ba don ya ƙara mana bayani. Kawai dai ya yi tambaya inda zai yi tambaya. Allah sa an fahimci wannan gaba din. Don mutum ya zo ya ce zai yi mana wani tambaya ne ko kuma wai wani bayani, za mu sauke shi kowane ne. Allah sa mun fahimci wannan. Muna buƙatar mu yi adalci wa kowane fanni, ba mu buƙatar wani abun nan, muna buƙatar mu yi Muna jin ka na gidan Shehu.
A ba za a bada minti ba, ya haƙuri ya fara, ba za a bada minti ba.
Yawwa, assalamu alaikum. Bari mu fara da tambayan ka na farko.
A ba da Allah.
Minti nawa aka ban? Minti nawa aka ban?
Ba bada minti ba kana cewa ya fara.
Mun baka minti 5.
Minti nawa aka ban?
Ba bada minti ba kana cewa ya fara.
Mun baka minti 5.
Yawwa, ba shi ne ko minti 10
Mun baka minti 5.
Yawwa.
A bashi minti 5.
To, Abu Salma.
Minti 5 yayi. A ɗaya ɗaya. Abu Salma ya ce minti 10, Malam Sultan ya ce minti 5,
Bari in fara.
A'a.
wanne za a yi?
Ba haka ya ce ba, ina nufin ko da minti 10 ne kwara a ce dai lokaci aka bai mutum.
Malam Sultan.
Abin da nake nufi kenan. Ko minti nawa ne kwara a ce lokaci aka bai mutum.
To an baka minti 5 na gidan Shehu, minti 5.
Yawwa.
Minti 5 na gidan Shehu. Da shida.
To, bari mu fara da tambayan ka na farko.
Saura minti 1.
Tambayan ka na ko Abu Salma, kace akwai wasu ka'idodi ne da Allah ya bayar wanda za a kalle su a gane wali. Wannan gaskiya ne, akwai ka'idodi, zan ma karanto ka'idodin. To amma na farko kuma kayi tufka, wani abu mai kama da tufka da warwara. A nan gurin idan ka Musa zan dawo maka da gurin da kake cewa ka yarda Shehu Ibrahim Nyass waliyi ne. Kuma daga baya ka zo ka ce yanzu kuma baka yadda ba, kana da ja akan waliyantakarsa. Wannan kenan. To tare da cewa ni dama itikadi na, ni na san dan izala ba zai taɓa yadda da Shehu Ibrahim Inyass waliyi bane, ba zai taɓa yadda da Shehu Ibrahim Inyass a malami ne ko wanda ya cancanta a bi shi ko waye waye ba. To ba neman yaddan ka nake ba Abu Salma, ka yadda ko kar ka yadda, Shehu Ibrahim Allah ne ya bashi. Da kake cewa wai he ya yaushe ya zama waliyin ballantana Allah ya bashi. To ko ba waliyi bane, mu je ta salimi jadali a irin fahimtar ku. A je ta salimi jadali, Shehu Ibrahim Inyass din ma ba waliyi bane. Amma dai dole ka yadda malami ne. In ma baka yadda malami bane, a je gama garin mutane ne kamar kai kamar ni. A je a haka ta salimi jadali. To shin Allah ba zai iya ba wa gama garin mutane a tasarrufin kun kun ɗin ba ne? Ko kana musun haka ne? Wannan tambaya ta farko da zan ma ansar kana cikin wannan tambayar. Shin Allah zai iya ba wa gama garin mutane ya kasance Allah ya abin ya kasance cikin izinin Allah? Allah zai iya haka ko ba zai iya ba? Wannan kenan. Sannan bari in haɗa in baka ansar tambayar da kai a farko wadda kusan dalilin ta na shigo. Na ji kana cewa wai duk mutumin da ya zo da wani sabon abu a cikin addinin musulunci tamkar yana challenging na Annabi Muhammadu ne, kamar ya ma Annabi Muhammadu gyara ne. Wato Annabi Muhammadu akwai wani abu da bai karasarwa ba, sai kai ka zo ka karasar da shi kenan. Kamar haka ne. Wannan bani da saɓani da kai akan wannan. Duk wanda ya zo da wani sabon abu, a shi yasa ma ake kafa hujja al-yawma akmaltu lakum dinakum, wato mun cika muku addinin ku. Duk wanda ya zo da wani sabon abu a mayar masa.
In Qur'ani ya ce, in kuma hadisi ya ce, ka yadda.
Da ko maganan kowane ne ya aje ta. To alhamdulillah, idan shi kenan sai mu tattauna da kai. Idan kuma baka yadda ba, shi ma za mu tattauna da kai. Sai mu ce mu mun yadda da maganan Allah da maganan manzon Allah. Akan ta doranta ne kuma za mu hukunta kowa.
Ai kowa ya yarda da maganar Allah, ya yarda da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
doron maganar Allah
Amma abin da ni nake so ka sani, maganan kumfa ya kunin da kuka yi magana, in dai har ku yarda cewa Shehu Ibrahim waliyi ne, to yana da wannan kumfa ya kunin da zai ce yayi abu ya kasance, ya kasance.
To Malam Sultan.
Idan mun yarda waliyi ne.
So kana ji ba?
Malam Sultan.
Kana ji a dan daidai wannan gabar da Allah ku dan yi haƙuri da Allah, a Sadauki da Allah da Sultan, ku dan yi haƙuri a daidai wannan gaban ma ina da dan abin da zan ce, ba dan komai ba saboda na fahimci kamar abin tun ɗazu ana ta gaba a yi gaba a dawo baya, a yi gaba a dawo baya. Wannan fa duk ba wata matsala ba ne ma da ya kamata a ce an daburburci akan ta a rasa yadda za a yi. Shin Shehu Ibrahim da ya ce Allah ya bashi sirrin kun fa kun ɗin nan, shin Allah ne ya bashi ko shi ya ba ma kanshi? Shi da kanshi ya ce Allah ne ya bashi, kuma in ya ce abu ya kasance sai Allah ya kasantar da abun. Ma'ana yana nuna maka cewa ba shi yake yi ba, Allah ne yake yi, kuma he ya ce Allah ne ya bashi. To kai Allah kana ganin Allah bai isa ya bashi ba ne, ko kuma me yasa kake inkari? Shin Allah ba zai iya bashi ba ne, ko kuma dai Allah menene abin da kake inkari ana? Allah ba zai bashi ba ne, ko kuma kana nufin Allah bai bashin ba ne?
To saurara.
Ko ba zai yi Allah ba ko ba zai yi Allah ya ba mu wani?
To aka kana ta maimaita abu ɗaya, da za ka bari a yi magana, ka kai tambayar ka kuma kana ta maimaita tambayar.
Yawa, ka yi wannan maganar. To wannan maganar da kai kake cewa wai in Allah ya ce ya fasu, Allah yakan ce ya kasance ne, ba haka ba ne ba. Cewa in kuntu kun fayakun bila taswifi, haka ya ce. Idan na ce kun ya
Kafin ya faɗi, tsaya mana. Wannan baiti ɗaya ne ba, wannan bai ma kai matsayin baiti ba. Ka koma bayan wannan, ka koma bayan wannan baitin kuma ka ƙara gaba ka ji me
Ya haƙuri mana.
Al'amari
magana kuma kana son ga. A'a. Cewa idan na ce ya kasa abu ya kasance, yakan kasance ba tare da wani jinkiri wani abu ko kuma wani abu. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce Allah ya bashi mukami na kun fa ya kunu. Idan ya ce abu ya kasance, yakan kasance, bai ce Allah ke kasantar da abun ba. A Allah ya bashi, in Allah ya baka mukamin kun fa ya kunu, zaka iya kasance komai. Komai zai faru, komai zaka iya yi. Abin da ya faɗa kenan shine ma'anar
Gaskiya, gaskiya, gaskiya Sultan, ka bani, bari ka ji Sultan.
Koma kan ayar Yadda Allah subhanahu wa ta'ala mana bayani.
Bari ka ji. Saya ka ji Sultan, saya ka ji Sultan, wallahi ka bani mamaki sosai, ka faɗi bani saboda bari ka ji, bari ka ji mana.
A'a.
Kai yanzu a Bani dama in yi magana ne ko?
gaskiya kai ba ɗalibin ilimi ba ne ba. A'a.
Ka bani dama in yi magana ne, saya mana.
Faɗi ba nauyi, ka kai ba zuwa kai, ka kai ba zuwa kai. Ka ga yanzu a maganganun da kai, a maganar da kai ta minti 1, na ga jahilcin ka guda biyu ya bayyana, amma saboda a fahimci juna ban gaya ma haka. Amma ya zaka ce wani ya faɗi ba nauyi kuma ka zo don a fahimci juna? Wannan ba cikin ladabin tattaunawa. Idan na yi abu na kuskure, sai ka kawo min dalili, ga mutane wajen mutum 77 Amma bai kamata kai haka ba.
Abu Salma.
Kamata ya mu girmama juna, mu tattauna. In Kuskure, ka fito min da abin da kake ganin kuskure ne da ilimi.
Kana ji ba? Ai zan faɗi dalili.
Yanzu misali, ni abin da za na yi shiru, kaga da ka hawo ka ce saboda ni ka hawo. To amma ni ya kamata ya abin da Bai kamata ya karɓi magana ya hana ka magana da ta kawo ka ba.
Abu Salma, bari ka ji, bari ka ji Abu Salma. Abu Salma, zan faɗi dalili ai.
Dan magana ita ta kawo ka ba. Ya kamata ya abin da tsari.
Kana ji?
Na'am.
Abu Salma, ka tsaya ka ji mana, ai zan faɗi dalili. Zan faɗi dalilin da yasa na ce ma ya faɗi ba nauyi a gabana. Ke wanda ko kai na ma wannan tambaya. Wai ya ce Shehu Ibrahim bai ce Allah ne yake kasantar da abun ba.
Na'am.
To yanzu kai in ce ma Allah ya bani abu kuma Allah da wani abu wanda ba Allah ne zai kasantar da shi ba, dole yana ce ma Allah ne ke kasantarwa.
A nan gurin
Na ce ma Allah ya bani sirrin kun
Kana ji ko?
Abu ya in na ce abu ya kasance, a tunaninka akwai wani abu da zai iya kasancewa ba da ƙudurin Ubangiji ba?
Eh, a'a, ni ma a nan gurin.
Wannan kenan. Sannan kuma bai ma koma bayan baitin, kafin wannan baitin, bari ka ji. Kafin wannan baitin me Shehu Ibrahim ya faɗa a baya, kuma a gaban baitin menene Shehu Ibrahim ya faɗa?
Kawo.
Ya za ka ɗauko baiti da wannan bai ma kai full baitin ba? Ya za ka ɗauko baiti dai a cikin abin da gasida da aka yi kusan mai baiti 300 da wani abu, ka ɗauko baiti ɗaya, baka ji farkon ba, baka ji ƙarshen ba.
To.
Ka zo ka hukunta abu da shi. Ai a gaban kasidar yayi bayani, a baya ma yayi bayani.
To ai kana ta maimaitawa.
Sannan kuma bari ka ji.
A'a. To kai yaushe zaka bari ai magana ne? Kaɗan yi haƙuri. Ni abin da na so Abin da na so shine mu yi abin da tsari.
Kai magana, yi magana.
Sadauki idan yana kusa, kai ma ka ji. Ya ce ne a kawo mar inda Shehu Ibrahim in ya kuskure. Haka ne ko? To yanzu an ban dama in kawo inda Shehu Ibrahim ya kuskure, kuskuren da yake nuna ma kafirci.
Ni kana ji?
Na'am.
A sai ka ji, ni ban ji an yi wannan maganan ba. Kuma in ma an yi wannan maganar, shin kai, sai ka ji, shin kai malamin ka baya kuskure, kai ko baka kuskure? Idan wannan zami zama ma guri guri ya fi guri guda biyar a yanzu a take. Zan karanto ma a cikin littafi, a cikin Al'uqudud Durriya, kuskure na Ibn Taymiya wanda idan aka auna su da aya Alqur'ani za su iya bayuwa ga kafirci.
To ai ka ce ka ban din magana kuma ka A'a, kana ji ko?
To ba wannan muka zo tattaunawa ba. To ba wannan muka zo tattaunawa ba.
Na gidan Shehu. Na gidan Shehu.
Eh.
Gaskiyar magana. Ka yi haƙuri da wannan kalmar da zan gaya ma guda ɗaya in ta yi zafi.
Ina jin ka.
Gaskiya baka san ka'idar tattaunawa ta shiwar ilimi ba. Kaga yanzu kai kace ka ban dama in yi magana. Amma kai idanin fayi ka kuma karɓa abin magana ya dawo hannunka. To kai wani irin adalci kake wa mutane abokin manzanka?
Ba haka bane. A ai ba haka bane, kana ji?
Kuma a'a, ya haƙuri Ya haƙuri ka ji.
Idan ka faɗi magana, akwai magana da za a iya bari ka wuce.
A'a, ya haƙuri ka ji.
Amma akwai magana da ba za a iya bari ka ka Akwai maganan da za a bari ka yi magana.
A'a. A'a. Duk duniya duk duniya inda ake muƙabala da kake gani a talabijin a duniya gaba ɗaya.
Amma akwai maganan
Babu wannan ka'idar. A ya ka ji. Duk duniya inda ake shuwar ilimi babu wannan ka'ida ta cewa akwai magana da sai an kaɗe ka.
To shikenan. Yanzu shikenan.
In mutum yawan nan mata yin ake jahili ne. Duk duniya ana yin muƙabala, muna kallo a talabijin. A yau na taɓa jin wannan ka'ida cewa akwai magana da in mutum yana yi an kaɗe shi.
Kana ji?
Sai mintin ka ya dawo sai ka warware ta, dama jotin kake yi. Amma ka ce wai akwai gaba da zaka kaɗe yau mintin ka bai shigo ba.
Ni ba kana ji? Ni ba katse ka nake ba, kana ji?
Wannan ba gaskiya bane. Ni yanzu abin da nake so ka fahimta.
Ba katse ka nake ba. Yanzu abin da zami
A'a, to dan yi haƙuri kan kamar abin da za a faɗi fa zan magana to.
Abin da kawai zamu yi ɗaya ne yanzu.
A'a, he na yi magana. Ai ba kai zaka yi ta magana ba. He na yi magana. Kaga abin da nake so in faɗi. Ko da tarar da kai ka karɓa, faɗuwa ka kuma yi. Kaga in dai akwai faɗuwa ba nauyi, ita ka kuma yi. Me yasa, me nake nufi jama'a? Jama'a, abin da na ce, Sadauki ya ce a kawo mar kuskuren Shehu Ibrahim Inyass ɗaya. Ga sadaukin nan yana kai bai sauka ba, in ƙarya muke mar, shi ya faɗi wannan maganar. To shi kuma na gidan Shehu da ya kaɗe ni ɗin ma sai ya faɗi. Kun san faɗo da yayi? Sai ya ce ai ni ma malami na zai iya kawo kurakuransa. Ya manta ba ni ne na ƙalubalanci 'yan Tijjaniya cewa a kawo laifin malami na ba, balle a ce akwai. A'a, Sadauki ne ya ƙalubalance mu mu kawo kuskuren Shehu. Mu ba mu ƙalubalance ka cewa ka kawo kuskuren malamin ba. In ka kawo baka ƙure mu ba, dan da an ba mu ce baya yi ba. Kaga ka faɗi, ka ma sauka daga layi. Kaga ba ma usulubi na ilimi. Dan a usulubi na ilimi ni ban ce yau Ibnu Taymiyya baya kuskure ba, balle ka ce to ga na kawo ma guri biyar. A'a, kai da ka ce hehun ka baya yi a kawo maka, kaga kai ne kake bi na bahi na in kawo ma inda yake da kuskuren. Wannan ta ce in kuma Sadauki ya janye wannan kalubalen, to shi kenan sai ga wani abun ya janye. Ni da an ban kalubalance ka cewa Ibnu Taymiyya baya kuskure ba, balle ka ce to ai ma Ibnu Taymiyya ga guri biyar yayi. Yau ne ta maka baya yi? Sadauki ne ce shi hehu in a kawo Saboda kaga wannan hi ne faɗuwa ba ana zance maka sauka daga layi.
To yanzu na fahimce ka, kana ji? Abu Salma, na fahimce
Kaga baya layi.
Na fahimce ka, kana ji?
Abin da kake ban amsa ba shi da baya layi.
Na fahimce ka, Abu Salma, kana ji ba?
Eh.
Kana ji? Yanzu na fahimce ka. Idan na fahimce ka, dama ba kai bane ka jefa tahaddi.
To ka gani?
Kai jefa maka tahaddi akai.
To.
Kana ji? To ni kuma abinda na gani da na shigo da na ji kai wannan maganar, a da na ji kai wannan maganar, ni kuma he na ga ba shi bane abin da ya kamata a ce mu tattauna, gano kurakuran malaman mu, saboda ba malamin da baya kuskure.
Eh.
Abin da ya fi dacewa mu tattauna wani abu wanda za mu karu don hena ma misali da cewa idan kuskure muke nema a cikin littattafan malamin ka, kai ma akwai kusakuran da za a iya kawowa. To amma tunda na fahimci ba kai bane kai tahaddin, kuma ba wannan bane a ni a itikadi na kuma a maukifi bana da mawkifin cewa wai wali shehi na baya kuskure ko mu a ma'asumi ne. Mu a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne masumi. Amma abinda nake so wasu yan uwa su gane, shin wali idan yana zama laifin shi ya zama Ya ɗori a kai, yana ta yi, yana ta yi, har ya zama abun koyi akan yan baya. A'a, su waliyai idan sun yi laifi tuba suke a kai, sai Allah ya ɗora su akan hanyar da tafi wannan laifin. In sun yi shi, insha Allah ba za su ƙara maimaita irin shi ba.
Malam.
Shine irin laifin da suke, ba irin laifin da ni nake kai kake yi ba. Wani laifin zai yiwu kana yi, ina yi, amma kuma ka kasa dainawa.
To.
To su kuma waliyai laifin su ba irin wannan ba ne. In suka yi laifi sau ɗaya, musu wani abu wanda za su gane wannan kuskure ne, daga nan kuma ba za su ƙara yin irin shi ba. Ba za su ƙara yin irin shi ba.
Na gidan shehu. Na gidan shehu.
Shine abin da nake so ƴan uwa su gane.
To na gidan shehu.
Eh.
Yanzu tun da ka ce haka, to mun gama da wancan layin.
Ina jin ka.
To mun gama wancan layin, bari mu dawo layin da ka ɗauko ɗazu. Dan dama ina ta cewa dan kan mu hautsina abin ya zama ba tsari, shi yasa ne shiru. Ka ɗauko layin cewa shi Shehu Ibrahim Inyas waliyi ne. Tunda waliyi ne, Allah yana iya bahi kun fa yakunu. Ta yanda zai iya yin tasarrufi, in ya ce kaza ta faru, ta faru. To abin da nake so in sani, tambaya zan fara ma. Shi a cewa na waliyi ne, akwai wasu sharuɗa da musulunci ya tsara ya ce ga yanda ake ganewa na waliyi ne? Idan akwai su, to ina so ko dai na gidan shehu ya kawo min su in ji, ko kuma ya ban dama ni in kawo. Dan ba ɗan tsaye muke yi ba. Da haka ba ina cewa lallai ka kawo ba ne, in ma ba sani ba ni ka ban dama zan kawo.
Assalamu alaikum.
Ya haƙuri minti da. Ma'ana akwai wani sharaɗi, saboda ina so ma in gane cewa in ya ɗin waliyi ne ko ba waliyi ba, ni ina da jama akan waliyantakar da kake nufi din.
Assalamu alaikum.
Amma saboda kan na ƙaryata ka cewa yau in ba waliyi ba ne, sai nake so dan mutane su mana alƙalanci. Akwai wani tsari da musulunci ya ce mai wannan tsarin shine waliyi? A ina musuluncin ya faɗa haka? Sai mu duba mu ga in yadda ya cika wannan tsarin. Ko kuma a'a, ita waliyantaka kawai mu ne in muka kalli malamin mu muna ƙaunar shi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu
Ya haƙuri ka ji tambaya fa nake so ma kai ka ba da amsa.
Assalamu alaikum. Abu Salma.
Ya haƙuri, a'a.
Ya haƙuri, yanzu bari ya magana.
A'a, bari.
Abu Salma, kana ji ko?
Ya haƙuri Sultan, bari ga tambayar ko da za ka yi magana kan yaban amsa.
Abu Salma. Kana ji, Abu Salma?
Ko kuma a'a, dama ita waliyantaka kawai mu ne za mu kalli malamin mu, mu ga girman rawaninsa da tarin karatunsa.
Abu Salma, iya haƙuri minti ɗaya na gidan shehu.
Kawai sai mu ce ya zama waliyi, ko kuma a'a, musulunci ne ce ga tsarin da ake bi a zama waliyi. Dan ina so in gane wannan waliyi Na'am.
Abu Salma, ka saurari mutane dan Allah. Ka tsaya ka ji, Abu Salma.
Na'am.
Dan Allah ka tsaya ka saurari mutane. Kana ji ba? Ah, ni Abu Salma.
Ya haƙuri na gidan shehu, ya haƙuri kai ma.
Eh, Sani ya haƙuri.
Ya haƙuri.
Magana ɗaya kawai zan yi. Magana ɗaya kawai zan yi.
Sani ya
Magana ɗaya kawai zan yi.
Za ka yi magana, ya haƙuri, za ka yi magana.
Ai dama na yadda.
Za ka yi magana, ya haƙuri.
Jama'a.
Ya haƙuri.
Assalamu alaikum. Sani
Ya haƙuri da Allah.
Ya haƙuri kai ma. Na'am. Eh, ina so a daidaita wannan zaman ne.
Yawwa, yawwa malam.
Eh, yanzu nan malam na gidan shehu, ka ji tambayar da Malam Abu Salma yayi. Yana tambayan ka ne, shin akwai ka'idan zama walikantaka wanda addinin musulunci ya tsara mana?
Yawwa.
Idan akwai, idan ka sani ka kawo, idan baka sani ba, shi Malam Abu Salma ba ya kawo ba ne don tsiye ko don wani abu.
Yawwa.
Idan baka kawo ba, to shi in baka sani ba shi zai kawo.
Yawwa.
Idan ya kawo su yayi bayani akan su, to nan sai mu aza su akan sikeli. Mu ji cewa wanda muke cewa waliyi shine irin wannan abun wanda Allah subhanahu wataala ya sa mana da manzo Allah suka sa mana, su ne sikelin mu waɗannan. Idan ba mu samu wannan ba, kaga sai mu ce to idan muka daidaita muka gani cewa eh, kowanne su ya hau doron wannan abun, to sai mu ce to wannan waliyi ne. Idan kuma bai hau doron wannan abun, sai mu ce to ba waliyi ba ne. Ina tunanin ka fahimta. Yanzu mun baka dama na gidan shehu.